To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye kuna tare da tashar Zanzaro TV wadda take gabatar da shirye-shiryenta abin da ya shafi wato a yanar gizo. Yau ma dai mun yi tattaki mun zo a ofishin wato controller na Federal Fire Service da ke nan Gusau, jihar Zamfara, wato controller Sagir Garba Gusau, inda za mu tattauna da shi kan abin da ya shafi wutar gobara da kuma yadda ake kare kai da ita wutar gobara da kuma idan ta afku ya za a kare kai. Da ƙarshe kuma za mu tattauna da shi kan abin da ya shafi wato isar da wani saƙo ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ita wutar gobara, kamin mu san menene wutar gobara, dukkan wuta ya kamata mu sani cewa tana farawa ƙarama. Komi girman ta ko. Takan fara daga ƙyastawa. Ya Allah waya da waya ce suka haɗu suka ba da wannan ƙyastawar. Ya Allah wutar dahuwa ce. Kuma menene dai, ita wuta takan fara ne daga ƙarama kamin ta zama babba. Lokacin da ta shi yasa mu a hukumance akwai abun da muke kira mataki-mataki na wuta. Akwai mataki na farko wanda shine lokacin da wutar ta tashi, wanda wannan matakin ba gobara ba ce. Akwai mataki na lokacin da wuta ke faɗaɗa, wanda muke kira developing fire, wato lokacin take girma. So daga wannan matakin ne na lokacin take girma, daga lokacin ne za ta fara zama gobara. Shi yasa kowace wuta, minti 2 na farko su ne mintotan da adda matuƙar muhimmanci. Don su ne za su sa wutan nan ta zama ƙarama ko kuma gobara. Na biyu kenan. Sai mataki na uku wanda wutar ta riga ta gama mamaye duk abin da ya kamata ta mamaye. Kusan duk abin da ke iya, duk makamashin da ke iya kama da wuta ya riga ya kama da wuta. Wannan ita muke kira fully developed fire. Ita wannan wutar duk abin da ke ci ta riga yana ci, yana ci ga wannan lokacin kusan a ce an rasa shi. Sai mataki na ƙarshe wanda muke kira na murƙushe wuta ta murƙushe kanta da kanta, wato decay kenan. Wato duk lokacin da wuta ta gama ci, takan mutu ne da kanta. Misali, idan ka ɗauki takarda ka ƙyasta mata wuta, za ka ga takardar nan na ci. So lokacin da wuta ta gama cin takardar, tunda babu abin da wutar za ta ci, za ka ga wutar ta mutu da kanta. Wannan shine matakaiya da muke da su na gobara.
To, mai girma controller, ya za a yi mutum ya kare kanshi da aukuwar wuta?
No. So babban abun da nake son in sanar da mutane na farko, ita wuta so da yawa mukan ɗauki wuta a matsayin maƙiyanmu, kuma ba ita ce babban maƙiyar ba. Don ko mace-mace da zaka ji an yi sanadiyyar gobara, ina tabbatar maka fiye da kashi 95 ba wutar ce ta yi kisan ba. Hayaƙi ne zai wa mutum illa, because shi hayaƙin ya fi wutar illa. In hayaƙi ya maka illa ya raunata ka, ya Allah ma, ko da wutar za ta cin maka, hayaƙin ya kashe ka. Ya kashe shi victim ɗin. In sashe haka. So in wuta ta tashi, za ka ga akwai abin da mutane ba su sani ba. Yanzu idan nan wurin na ci da wuta, za ka ga hayaƙin ai ba nan zai tsaya ba, yana tashi sama ne. So haka wuta take, duk inda wuta ta tashi, inda wutar take, to hayaƙin zai rinƙa zuwa sama ne. Daga nan zai rinƙa saukowa, in saman can cika ne zai rinƙa saukowa, zai rinƙa saukowa har ya sauka ƙasa. Shi yasa za ka ga so da yawa muna kira ga mutane, akwai abin da mutane ba su sani ba, lokacin da ka samu kanka ba a fata cikin wurin da gobara ke tashi, kada ka miƙe tsaye. Ka yi kwance rairaye, saboda matuƙat hayaƙin nan bai garwaya ɗakin nan gabaki ɗaya ba. Akwai abin da muke kira neutral plane, inda hayaƙin bai sauka ba da nan ƙasa, za ka shaƙi iskan ka mai kyau kamar irin wannan da muke shaƙa. So amma lokacin da ka yi yunƙuri ka miƙe, za ka tashi ka faɗa cikin wancan toxic gases ɗin wanda shi ne ke mutane illa. Wanda hayaƙi ko da ba na gobara ba, in ka shaƙe shi da yawa, Hukumomin lafiya sun sha faɗa yana illatar da system na ɗan adam sosai. So ya kamata mutane su san cewa shi hayaƙin ya yi wutar zama Zama matsala.
Illa.
Ita wuta wani lokaci ya ga abokiyar mu ce. Kamar da muke cewa wani lokaci ita wuta bauya ce gare mu. Mu ina nufin mu mutane gabaki ɗaya.
Me yasa?
Ehen, ita wuta bauya ce gare mu saboda muna amfani, muna sarrafa ta yadda muka ga dama. Mu sarrafa ta mu yi dahuwa, mu sarrafa ta mu sha iska, ga freezer, menene, dukkan abubuwan da muke amfani da wuta muna bautar da wuta ne. To haka ake so. Kada mu yadda mu bar wuta ita kuma ta zama ita ce shugaba gare mu. To lokacin da ta zama shugaba, to matsala ne. So wannan ina ganin shi ne.
Menene musabbabin afkuwar wuta a kashi 100?
So abubuwa da yawa suna sabbaba tashe-tashen gobara. Amma mu a nan wuraren mu za ka ga kan Allah mafi yawancin wutar da muke samu ta wutar lantarki ce.
Kashi 100.
A'a, ba kashi 100 ba. Ai idan ka kasa, in ka ce 100, ka ce gaba ɗaya kenan wutar lantarki ce ke kawo wuta. Akwai abubuwa da yawa da ka kawo wuta, tun daga sakaci, tun daga ƙyale girki can, ɗauko fetur ka cika gidanka da shi galan galan, a samu matsala ka je wuta ta tashi. Amma ita wutar lantarki, abin da ake yawan samun matsala gare ta, ana iya cewa kusan kashi 75 ko fiye tashe-tashen wuta dai mu a nan wuraren yana faruwa da sanadiyyar wutar lantarki. Saboda Malam Zanzaro, ka sani ƙasar mu Najeriya ba ƙasa ce da muka samun wuta koyaushe ba. Wutan nan za ta zo yanzu, an jima babu ta. Kuma saboda ba a samu ta sosai, sai ga mutum, mafi yawancin magidanta, in za a fita gida sai ga wani ma zai kunna pumping machine Ya bar shi kunne saboda bai da ruwa ga tankin shi, yana son in wutar ta dawo ko bai nan, pumping machine ɗin ya ja mai, tunda yana hasashen cewa kilan kamin ya dawo ya cika mai tanki.
Ya bar shi.
Mu bar freezer mu kunne, mu ko duk abubuwan masu amfani da wuta sai mu bar su kunne. Kuma ƙasar mu Najeriya sai ga mun yi muhimmantar da abubuwa masu sauƙi bisa ga masu inganci da ɗan tsada. So sai ka ga wayoyin da muke amfani da su, mahi yawanci ba mu cika amfani da wayoyi masu inganci ba. So lokacin da wuta ta dawo, abubuwan masu amfani da wuta na kunne. Ga al'ada sanin kowa ne wuta takan dawo da ƙarfi. Sai dai bayan wasu 'yan mintota sai ka ga ƙarhinta ya rage. So lokacin ta dawo da ƙarfi, aka yi rashin sa'a wayoyin wuta ba masu ingancin da ya kamata ba ne. To za su tsotso wutar ne da ƙarfi. Tsotsar wutar da suka yi da ƙarfi ga gami da rashin ingancinsu.
Su kayan da aka yi wayarin da su.
Wayoyi na wuta. To sai ka ga idan zaka taɓa wani lokaci zaka ji wayar tana zafi. So kuma Malam Zanzaro, ka sani wayoyin wutar lantarki suna cikin wata roba ne. Idan jan wutar yana da ƙarfi sosai, zahin zai kai ga yadda robar za ta narke. In ta narke za ta haɗu da ƴar uwarta waccan wayar guda, wato positive ne dama da negative. Kuma duk inda wayoyin nan guda biyu suka haɗu, to za ka samu bursting, tashin wuta. In aka yi rashin sa'a ƙila akwai labule kusa, labule ya kama babu kowa, kan da ka ce mi za ka ga duk abin da ke iya ci da wuta cikin ɗakin ya kama da wuta. Inda gida ne magidantan sun fita ba kowa.
Ba kowa.
Sai ka ga cikin ɗan lokaci kaɗan wutar ta tashi ta zama gobara kuma. Wannan shi ne.
To ba mu sani ba ranka ya daɗe, idan wuta ta afku, shin ruwan zafi ne ake sawa ko ruwan datti haka a kwantar da ita ko a kashe ta?
Na'am. To alhamdulillahi, bari in iya amfani da wannan damar ma sai in ƙara kira ga mutane gaba ɗaya. Yana da matuƙar muhimmanci mu san wuta, kashe-kashen wuta, sannan ya ya kamata a yi faɗa da wuta lokacin da wuta ta tashi. Ita wuta gaba ɗaya, Malam Zanzaro, ya danganta da kalar wace wuta ce ake yi.
Magana akai. Yanzu misali, wutar da take kamar irin fetur, manja, man gyaɗa, mai dai ko menene, ba wuta ce da ake amfani da ruwa ba gaba ɗaya. Maganar ruwan zafi bata ma taso ba, ba wuta ce da ake amfani da ruwa ba gaba ɗaya. Saboda idan ka sa ruwa wurin kashe wutan mai, kamar ita wannan wutar ka ƙara mata makamashi ne. Dalili shine duk abin da Allah ya halitta, wani ya wani nauyi. Su ruwa ba su yi nauyin mai ba. Mai ina muka mayuka gaba ɗaya, kowane kalan mai ne aka tunani, ko da kalanzir ne ko. Don idan ka zuba ruwan, to ka ƙara taso da makamashin da ke ƙasa ne yayo sama. Za ka jaraba ko da ga ɗan kohi ne na ƙarhe haka, sai ka zuba mai kowane kala ne, sai in ka ƙyasta wuta za ka ga wutar ta tashi. Kana zuba ruwa za ka ga wutar ta ƙara yin but. So in wuta irin wannan, abun da ya kamata a yi amfani wuta ta mai, ina ma misali wuta ta mai, ita kunhwa ne ke kashe ta. Kunhwa ba dole na sai foam compound da muke amfani da shi ba. Kana iya kaɗa omo ko sabulu ya yi kunhwa sosai, sai ka zuba ma wannan
wutar irin mai haka.
Eh, za ka ga ta mutu. Amma mafi yawanci abubuwan da ke cikin gida, za ka isko abubuwa ne na wanda muke ci, wanda ana iya amfani da ruwa a kashe su. Abin da sani kawo wannan, ina son mutane su sani cewa ba wai duk wuta ake sama ruwa ba. Ita kiran kamar yanzu na kiran da ke son yi ga mutane, yana da kyau kowa, abu na farko, idan wuta ta tashi, Malam Zanzaro, mutane su daina jin tsoro. Don tsoron wutar da ake ji shi ka sa wurin tsoron har ta yi ɓannar da bai kamata ta yi ba. Lokacin da ta tashi, tun tana ƙaramarta, ka yi ƙoƙari ka kwantar da hankalinka, ka tsaya ka yi faɗa da wutan nan. Kai da kanka kana iya cin galabar ta kamin ta kai mataki na gobara ma. Misali, idan wutar da muke magana ce wutar lantarki, babban faɗa da zaka ita na farko, ka je switch ɗinka ka saukar da wutar gidan gaba ɗaya, ka kashe shi, kasance wutar ta bar shigowa cikin gidanka, wato wutar lantarkin ba ta sauka cikin gidanka. Wannan in kai haka, shi mu muna ganin kamar faɗa da wutar ka yi kashi 60 cikin 100. Sannan sai ka zo daidai wannan gabar, kada ka mance ita wutar lantarki na gaya maka ba a sa mata ruwa, wai ban faɗi wannan ba, amma dai ita ba a sa mata ruwa, don lokacin da wutar ka na kunne, in ka sa ruwa kana iya illatar da kanka, saboda wutar za ta ruwan za su sa wutar ta yi ta jaka, ta shocking naka, saboda su ruwa ai conductors ne na electricity. Ban san ya zan sa conductor ba da Hausa. So idan ka kashe wutar, kaga ta bar zuwa gidanka, kana iya amfani da ruwa a kashe ta. So ire-iren wannan kenan. Ko yaushe tsoron da mutane ke yi ga wuta shi ga sa sai ka ga wutar ta tashi. Ya Allah, ko wayarka ka ɗauko, kamin ka kira hukumar kashe gobara mahi kusa gare ka, wutar na nan tana ƙara ruwa, saboda ita wuta duk saƙon guda da za ta ƙarawa babban matsala ce ga wutar.
Na ranka ya daɗe, ka zo gaba abin da ya shafi kiran 'yan fire service wanda za su taimaka wa mutum idan ya ga wuta ta afku. Shin ya aka ku samu labari?
So dukan hukumomin kashe gobara, wannan ba ina magana na gwamnatin tarayya kawai ba, ina magana har da na jiha da masu zaman kansu da na airport. Idan wuta ta tashi, akwai wayoyin karta kwana. Shi yasa ina kira ga mutane, yana da kyau mutane su samu wayoyin karta kwana na jami'an kashe gobara da ke kusa da su har da na nesa da su, don zai ta ga haya za ta bi da kai, ka ga wuta ta tashi wani wuri, kila mai gidan bai nan, sai ka taimaka ka kira hukumar kashe gobara mafi kusa ta zo. Don daga cikin kurakuran da mutane ke yi, misali wuta ta tashi nan Janyau, mukin ga munan ka kira mu, sai ka ce za ka je ka kira hukumar kashe gobara da ke Ɗanɓa ko ta Locust ko ta Samaru, kamin su zo wutar ta yi ɓannar da bai kamata ta yi ba. Na'am.
To, da ƙarshe wani kira za ka yi?
Kiran da zan yi shine dai wannan wanda na yi, Mutane, don Allah, na ɗaya abin da zan ƙara shi, in za ka tu'ammali da wuta, ka san irin tu'ammalin za ka yi da ita. Na biyu, duk lokacin za ka sayi wayoyinka, ka daure, ba tsada ba ne, ka sayi wayoyi masu inganci sosai. Sai na uku, ya kasance kana da lambar hukuma. Kana garin Gusau ne, to duk lambobin hukumar kashe gobara na garin Gusau samu su. Kana iya sa State Fire Service Gada Biyu, State Fire Service Kasuwa, Federal Fire Service Janyau, don lokacin da ibtila'i hanya ma ta bi da kai ka ga damuwa, taimaka ka kira. Wannan shi ne.
Kamar yadda ake cewa ta'awanu alal birri wat taqwa, mutum ya yi ƙoƙarin ya ga ya sanar.
Sosai.
Wato idan ka ga wani na cikin wata matsala, sai ka fidda shi.
A sosai.
Kamar irin haka nan.
Sosai. Wannan ya tuna min akwai wata mota da ta tashi da wuta cikin garin babban birnin Najeriya, Abuja kenan. Mutanenmu ba su sani ba, saboda hukumar kashe gobara, jami'in kashe gobara bai san gaibu ba. Wuta gari ta tashi, ba su kira ba, sai wani bawan Allah ya zo zai wuce, ya ga motar na ci da wuta, suna ta ƙoƙarin su zuba motar ƙasa, wutar na ci gaba saboda ta kai matakin da ƙasa ba ta yi. Sai ya yi sauri, sai ya kira jami'anmu da ke nan babban birni, suka rugo gudu sun haka shi. Sai wanda daga cikin suka sai ka ta surutu, ba su ga damar zuwa ba sai yanzu, gashi gashi. Sai ɗaya daga cikin ya ce, "Malam, ya haƙuri, ka sani mu ba mu san gaibu ba. Da ka ga wutar ta tashi, ka kira mu, ka san yadda an kai muka zo?" Sai Allah ya sa wanda ya kira nan ce, "Ai ni ne ni zo wucewa, ni ga kuna ta fama, ni kira su." So kaga da tun farko kamin zuwan wannan, suna da lokacin da ta tashi sun hanzarta kiran jami'an kashe gobara, ƙilan ɓannar da wata ta yi da ba ta yi ba.
Na gaskiya ne. To ranka ya daɗe, muna godiya da lokacin da ka bamu muka tattauna da kai. Fata kuma idan wani lokaci ya kai muka sake wato gayyatar ka, za ka ba mu dama. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode sosai, Malam Zanzaro. Na gode.